Turo daga police headquarter akan ci gaba da binciken late Inspector Muktar wanda ya bari. Ni zan ci gaba yanzu.
Thank you. Okay. You are welcome, my daughter.
Thank you.
Da fatan Allah ya baki nasara.
Alhaji, na maka alƙawari zan gano bakin zaren nan. Sai dai ina buƙatar haɗin kanka akan wannan kes ɗin 100%.
Alhamdulillah. Na yi maki alƙawarin baki haɗin kai da cikakken goyon baya akan wannan kes ɗin. Dukkan wata gudunmawa da kike so ta shawara da kuma ta dukiya don dai cimma nasara akan wannan binciken, to karki ƙasa a gwiwa a gaya min, zan baki kamar yadda muka gudanar da aiki da abokin aikinki a baya, marigayi Inspector Muktar. To zan baki waɗannan haɗin kan fiye da yadda na bashi ma.
Na gode sosai.
Shikenan. Amma to yanzu me kike so ki sani?
Kausar, yaushe za ki fara bi na muna fita cikin gari kina ganin gari?
Sai ranar da kika gayyace ni.
A'a. To ba gashi na gayyace ki ba, mu je mana.
A'a, sai da na roƙa. Ki bari sai ran da ban roƙa ba, in kika yi ra'ayin kanki da kanki sai raka ki.
To, shikenan. In ina tashi ki ce mata ni na fita.
A dawo lafiya.
Salamu alaikum. A'a. Kai. Matan birni an tashi kenan.
Samarin karkara na tashi.
Ina ina?
Inna tana ciki saboda ta ce min kanta yana ciwo.
Wato ɗan matan birni kina ji? Dama ina son wata ran mu keɓe da kai ni sai ke domin mu tattauna wasu muhimman saƙo.
Mahimman saƙonni kuma? Wane iri?
Na zumunci mana. Amma kafin nan ina son ki bani wannan amsa. Kin taɓa yin soyayya ko kina birni?
Na taɓa yin soyayya sosai ma, har ta kusan kai mu ga aure.
Wannan wani autan maza ne haka? Ko kuma in ce waye wannan da aka ba shi guri a wannan ƙasaitacciyar fada?
Autan maza fa ka ce.
Yi mana, ai dole in ce autan maza ko?
To mai daughter, kin ji duk abin da ya faru.
To ina ita matar taka take?
Ai tuni na sake ta. Ai na sake ta. Ya zan iya zama da ita?
To in babu damuwa ina buƙatan adres ɗinta da duk wani abin da ya shafe ta.
Why not? It's allowed.
Ya kamata.
Zan baki.
To in ban da abin ka kai wannan yaron. So nake ka ɗauki Kausar ku kewaya duk cikin karkaran nan namu. Duk inda ka kai ta, ka kai ta ta sa ido ta san yadda karkaran nan namu take. Kausar, ko ba za ki ba?
Zan je mana, inna.
Ai ni kaina inna dama na yi tsammanin in yi haka. To kuma sai na tsammanin ko za su fita da Harira ne.
Kai, to wani Harira tana can cikin gari tana shiriri tatta.
Kuma haka ne. Kausar, yanzu abin da za a yi ki shiga ki ɗauko mayafinki. Ni kuma in dinka zagaya da ke wannan karkara tunda wannan ne karan zuwanki na farko ko?
Wa ya faɗa maka?
Ni ma na ce duk inda ya kamata a zaga da ita a karkarar nan.
Ina ta sallama.
A je min da ita a zaga.
Ina ta sallama. Ina sallama.
Yi haƙuri malam, yi haƙuri. Hankalin yana wurin wannan yaron.
Hada shigo nan.
Na ce ya ɗauki Kausar cikin garin nan ya zagaya da ita ko'ina. Idan ta ya ga karkarar nan namu da kyau.
Sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Na ya mana.
Allah ya
Ko dai ba zan magana ba. Duba. Ban yi magana ba sai ka ce ka ce kun dawo. Abin da nake gaya miki, duk abin da zaka yi na duniya, kai wa kanka faɗa kafin a yi maka. Idan aka ga wannan yare a hannuna take nan amana a nan gidan take. Aka ga ya fita ne. Yarima ya fita da ita suna zagawa aka. Da ni za a yi, za a zage ki, za a zage.
Yanzu me na yi na zagi a garin nan?
Ma'adalla. Za ki mun rashin kunyan ko? Za ki fara mun kenan.
Ba na son ka ga miki magana gaban yara yara ƙanana. Kina so ki zubar da girman ki. Duk mai zubar da girma ni a guri na ni ba na son in tafiya da shi.
Ba haka ba ne.
To ki tsaya ki ji wani magana nan. Kai karewa na ma tuna kai a ka zan yi. Za a ke ka gidan Malam Alto. Ya baka abin da muka yi alƙawari da shi zai bayar. Karɓo mu. Ko ba kar ka ce za ka hau keke. Ka tafi da ƙafa. Ƙare kuma daga nan ka wuce can ka gangara wurin gidan Malam na so ba.
Ai tunda mu biyu ne ai ba daɗewa za mu yi.
Sharu. Ita ba za ta samu zuwa ba. Ka ji ko? Eh, kai tafiya ka kawai kai kaɗai. Eh? Ke, ki rinka zama a inuwa.
Sai na dawo ɗin.
Jiki eh. Kina ji na da kyau? Ba irin wurin ku ba ne za ba. Na akwai irin jangwal gwadon na mai jan kan, kadangarin na mai jan kai. Akwai hawainiya. Kafin ki kai wurin daga nan zuwa can wurin sai ta rikide har fuskar ki sai ta zama. In dai hawainiya ba a son kallon ta. Ga maja ciki. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda ba ta bi. Ni ko ina so in riƙe ki amana a gari a wurina. In riƙe ki sam a wurina. Ki ji ko?
To Alhaji, ni zan tafi sai ka ji daga gare ni.
Thank you very much, Inspector. So da Allah ki duk iya mai yawa, kada ki wasa da wannan case din. Na riga ne miki alƙawari har da ke mace ne, kin san mata kuna da rauni, amma ina ganin duk abin da ya kamata ke za ki iya.
Baka da damuwa Alhaji, wannan bayanan da na tattara zan je in zauna. Duk wani abin da ya kamata zan je zan warware shi, insha Allahu.
To alhamdulillah. In ko kika yi min haka mai daughter, kin gama yi man komi a rayuwa. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
I wish you all the best.
Thank you.
Hello? Hajiya Laure? To dama kiran ki ne in ji ko akwai wani labari ne dangane da shi ɗan Bala? Ya salam. Subhanallah. To yanzu Hajiya Laure, wannan yaro me yake so ya zama ne? Ni yanzu babban damuwa na ma shine haƙƙin maraya da yaron nan ya tafi da shi. Shikenan. Allah shi kawo ki lafiya.
Assalamu alaikum.
Ba taron gari.
Sannu Baba Gani.
In ba ku ba gida, in kun yawa gidan kuma kai haba kai. Gidan ma dai ya ƙara kyau. Cancan. Ah, magana ki son tambaye ki don Allah. Ki buɗe baki ki gaya min da kyau kina ji na. Kina ji magana? Kin da sai ne ke da gidan nan. Komai na ce a gidan nan an gama. Hmm? Da hancin ki. Wai kwallin nan da shi ke zo ko dama dai yana idan ki ne.
Baba, ni zan shiga daga ciki in na ta sa ni aiki, wani abin zan yi maka?
A'a, ai kun lokaci a cikin abin da zaki mani. Ita ma nan ni ne ba ta aikin. Kin gane? A lallaba a hankali. Kin ji ko? Wai nan abin nan ne da
Malam. Ai na leƙa ɗakinka. Ban ganka ba, ashe kana nan.
Wallahi ina nan. Wannan yariya sai an tashi tsaye.
To.
Eh wallahi tana tahowa ta karo da buta tana kuka. Shine na zo nan ina can ina jan kunninta. Nace duk abin da bai wa Allah ki ji duk magana ta gaya miki ki ji. To shine take ta dan lafa.
To dama na leƙa ne in tambaye ka. Tuwon za a ƙara dafa ko in ɗora mana dambu?
Sai na zaɓi tuwo ba ko dambu ko duk abin da kiga yayi mun ya kamata ke ki shikenan sai ke maka ba damuwa. Kice ba kuwa. Wa za ki ci kai wa za ki ci.
Wace zan tambaya? Kausar? Kausar ɗin ne zan tambaya?
Sha to amma kake manta ai ba kuwa ce. Shi baƙonka ai abin ka ta shi ne. Ka bi da shi sosai. In dai wannan baƙonka ne.
Haka ne.
Wallahi. Ta za ta yi.
Inna, ni zan shiga daga ciki.
To.
Menene?
Haba malam, menene haka? A'a. Ka daina min haka, wallahi ba na so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo?
Ka dawo?
Eh.
Ya baka?
A ya faɗa min cewa dama akwai magana sako.
Karɓar shi, karɓar shi. Ha?
Malam kenan.
Ce magana ku sai Laraba.
Na ce karɓar shi kenan. Shiga.
To, ya bai. Ga madara na kawo. Ina ga kuma ta yi yanda kai kake so.
Ai kai matsala kake. Kana maganar madara wannan da kake gani. Ka gane?
Eh.
Na fita kunya ne. Ne na fita kunya. Duk abin da za ka yi wa sarki ka yi mashi mai inganci.
Haka ne. Haka ne.
Tunda wanda ya fito daga birni ka ba shi shayi na sha irin yadda muke sha.
Eh.
Bai yi ba. Bai yi ba. Amma ka haɗa mashi da wannan ka yi ka fita kunya.
Eh, haka ne, ka fita kunya. Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka idan na tashi zan ɗauki wannan zan je in kai da kai.
Eh. Ba za ka bari ba illa bai ni in kai maka cikin gida ba?
To na ce a ni bai san ba san abin da sa kake ban irin wannan ne. Idan wani abu kake so na aiki da shi na san bakin gejin ka. Dama ina so in gaya maka. Kana da nema, kana da rigima. Yau akwai abubuwa da bai gano ka ba kace sai ka yi. Ka ga fada? Har sarki fada na saka. Duk abin da ya shafa fada kar ka bari a maka.
Wato ni abin yana zama min wani bambara kwai ne. In gani ina zaune a fada a ce wasu ayyuka yan labai wanda ya kamata a ce ni ne zan yi shi. In ga kana yi da kanka. Ban jin daɗi a raina yan labai.
Duk abin fada kai ka yi. Amma na cikin gida na cikin gida ne ba ruwanka. Na kuma ga maka dalili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, a to,
Yau kindirmo muka samu malam.
ba kuka sa bakin noma ne, madara ne.
Kindirmo muka samu.
Ɗanyen madara ne. Haba, na ce ki ɗanyen madara ne. Kina wani kindirmo kuka samu. Ya za ki ga cewa kun samu? Kun samu ko ta samu, kuma bakin dirmo ba ne.
Au, au, to na gane.
Ki iya bakin ki.
Na gane. Ai da yake ita 'yar birni ita ta iya cin abu mai daɗi, mu ko kaga ba iya shi muka yi ba.
Tausaya mata nake yi. Duk mutumin da ya zo garin ku bai da uwa, bai da uba, bai da dangi, bai da wani abu, dole ne ya ɗoru a kanmu.
To in kuma saboda Allah za ka yi.
Eh.
Mu iyalanka mu ya kamata ka tausaya muwa.
Sun hazo nawa kuma ke sun tausayi? Hazo nawa? Ke yanzu abubuwan da na baki ka daga kaji zuwa abin da kika ci aka ce a halitto su a dawo da su, ai ba za ki iya kora su ba.
Malam, ka gani ka daina wani gewaye gewaye, ka daina wani duk wani abin da kake wani gewaye gewayen ka duk fa na gane.
Eh? Yarinya, yarinya ba uwa ba uba a gida. Wani daga na?
Wasa.
Eh, aikin kenan?
Daga dandali take ko ta wuci wasa ne.
Wasa. Oh, sai da je ta yi. Ya sai da ke ina take?
Waye?
Ya waye.
Wai Kausar yake tambayan ki.
La, can na gansu da yaya suna fira, har da ƙarƙata dariya.
Alhamdulillahi. Kai ne ma Allah godiya. Sai kuma abu wani sarkin. Abu wani sarkin.
Da yaya. Da rake ga ina mun magana da.
Da yaya? Wato duk faɗan da ja masa kunni da shauransu ko ya bi ta uwa. To na ji.
A je abu wani sarkin, wannan kuma an gama da shi.
In an zo wucewa kada ki sa kafan nan naki ki bankaɗe. Eh.
Kar ki bashi, kar ki bashi.
Wai ya ke wai ke yaran nan wai to ke ga ki gaya mana gaskiyar magana. Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne? Ayo kuma mana ha? Na san da ke ko ke can.
Haƙoranki a waje. To ai wannan tabbatar min da cewa kin farin ciki ba ki cikin wani damuwa a
Kuma fa kaga garin yayi kyau sosai fa.
Wai garin ya burge ki?
Wallahi sosai.
Ya garin ne ya burge ki ko kuma hada mutanen garin? A'a.
Ranka ya daɗe.
Audi?
Salamu alaikum.
Ya mutan gida?
Lafiya kalau.
An fito?
Wallahi kuwa.
Masha Allah.
Kai. Allah sarki.
Yawwa.
Ashe baƙuwa kuma jiki yayi sauƙi.
A baƙuwa an warware ba.
To alhamdulillah. To Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Ina yini?
Lafiya kalau. Ya jiki kuma?
Jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma so nake dan zazzagaya da ita ta gonaki sai in wuce ita kuma gidan gona na shi mai gari da sauran dabbobi da ake kiwo a
wannan yayi kyau. A'a, watan ka ce ita ta ɓoye mana kai kwana biyu. Ko kiran mu ma ba ka yi mu dan fita. Kai.
A'a wallahi ni ba ni na ɓoye shi ba.
To Kausar in ma kika ɓoye ni wani abu ne?
Na'am. Gaskiya ne. To Allah dai ya ƙara kusanci.
Amin.
Wannan gaskiya To.
To Audi? Masha Allah.
Insha Allah. To Allah ya tsare.
To sai mun To nagode.
Insha Allah. Allah ya tsare. Yawwa.
Nagode.
Alhamdulillah.
Nagode.
Yawwa. Sai kun dawo.
To shikenan mun gode.
Ina ji?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Na yi ne?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya lau. Bismillah.
Bismillah. Ina shago hajiya sai wani yaro ya zo same ni ya ce kina son gani na.
Wallahi kuwa na kirawo ka ne don mu tattauna.
To ina jin ki hajiya.
Dama da farko dai ina so na ji ina aka kwana akan al'amarin marganiya.
Eh to gaskiya jami'an tsaro dai suna ƙoƙari har yanzu saboda akwai wata jami'a CID ce ma tana ta ƙoƙari don koje ta zo gida ta mun wasu tambayoyi da suke da alaka da kes.
Kana ganin yanzu da alamar nasara?
Insha Allah muna sa ran haka.
To abin da ya san da na kirawo ka ba don komai ba, akwai wani malami na ne wanda nake so mu je tare da kai gurin shi. Idan ya je ya buga duk abubuwan da ke faruwa duk zai faɗa mana shi.
Malami kuma?
Ƙwarai kuwa. Ka san yanzu ya kamata aka taɓa can a taɓa can. In ba haka ba, idan muka bar jinin Ajiya Lami ya tafi a haka, wallahi ba za mu yafe ma kanmu ba.
To, yanzu hajiya shi ke so mu je.
Ɗazun dai na kira shi a waya, ya ce min ya je ya tafi ƙauye. Idan ya dawo daga ƙauye, in ya sanar da mu sai in kira ka sai mu tafi.
To shikenan, Allah ya kai mu ba damuwa.
Amin, na gode.
Zan koma.
Yanzu dai ka tsaya in zubo maka abinci.
A na ƙoshi.
Ok, ba za ka ci abincin tsohuwa ba ko?
A ina ci ai na saba, na gode sosai.
To shikenan.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Amin Allah. Sai an jima.
Sai an jima. Allah ya kiyaye. A'a, wa alaikum salam. Hajiya Zainab. Sai kina tafi. Ya gajiya?
Fadila, ya kamata dai gaskiya ki yi ƙoƙari ki dinga dawo da kayan da wuri. Saboda kin ga yanzu ya dawo shago kuma bana so asiri na zai fito.
Haba Abba. Kai fa ni matsala ta da kai kana da damuwa wallahi. Haba dan Allah dan Annabi. Kai dai ka san ai bana maka wasa da kaya. Na gaya maka biki ne za mu je. Ina so ne idan na je in dan buɗa. Kuma ina zuwa ba wani dadewa zan yi ba in zan dawo maka da kayanka, amma ka tsaya kana ta kafa min ka'idoji sai ka ce wani likita.
Haka ne, amma ai dole ne magana saboda jiya fa kayan da kika ara sura kaɗan asiri na ya tuno.
Ni dai na ji. Yi ka yi ka yi ka haɗa min tam yana ƙurewa dan Allah. Haɗa min. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Ya gari? Kwana biyu.
To ya aiki?
Tun ran nan ba mu haɗu ba kuma da aka turo yaron nan.
To ai biki sani ba. Kin san yaron nan ashe shirme yayi mana? Da ya zo in gaya miki ashe ba wurina aka aiko shi ba. Wurin yayarsa aka aiko shi kawai yana tahowa in gaya miki sai yayo wurina. Dalili da yasa muna kama da yayar tasa shi yasa yayo wurina in gaya miki ya zo ya gaya mana ce ai ba ni bace ba sai daga baya nake gane haka saboda muna kama da yayar tasa.
Of course, of course.
Gaskiya ne. Abba, ba gajiya, ina Faisal?
Na gajiya, ranke daɗe. Wallahi Faisal ya fita.
Yanzu zai dawo ne?
Gaskiya dai ban sani ba, don tun da ya fita bai faɗa min inda zai je ba, kuma wayar shiga ta ya bata nan tana caji, nan tana kira shi.
To shikenan, bari in tafi. Amma ka faɗa masa an jima zan dawo.
To insha Allah. Sai kin dawo.
‘Ya'yan masu kuɗi.
Ah, to shikenan yayin talakawa Allah ya tsare.
A gaida gida.
In Allah ya kiyaye. Bari in je. Na gode.
To, ƴaƴan masu kuɗi, eh.
Na gode.
ƴaƴan masu kuɗi. Wallahi dai a kula mun da kayana ta.
To 'ya'yan talakawa.
Ƴaƴan masu kuɗi. Kina ji na?
Ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam. Sannun ku.
To ni bari in wuce.
Okay to.
A'a, ina wucewa kuma? Wannan kayan fa.
Kayanta ne. Ɗinkinta ne.
Eh, ɗinki na kawo shine na zo karɓa. Ko?
Of course, kayanta ne.
Eh.
Ɗinki. Amma iya sani na Fadila ba ta kawo ɗinki wannan shagon.
Eh, ai ta kawo ɗinki lokacin da baka zama ɗin nan sosai, kuma sannan sai lokacin yayi daidai da lokacin da mama ta rasu.
Eh, ƙwarai kuwa ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Amin Allah. Ya kamata in ga style ɗin in gani ko hannunka ya faɗa sosai.
Ni ban san me isa baba yake min haka ba. Ya kane ne gaba, ya kane ne baya. Ko ban san me garin gamawarsa da yarinyar nan ba. Ni ban san me yake nufi da ita ba.
Me yake nufi da ita? Me yake nufi da ita ko me yake nufi da ni?
Kamar ya ina?
Santa yake yi.
San ta yake ina?
Ƙwarai da gaske, ni duk na lura da take-taken shi. Santa yake yi.
Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah!
Sannu, cikin ke ciwo kuma?
Eh, ulsa na ne ya tashi.
Ayya, sannu kin ji?
Yawa.
Sannu Fadila, sorry.
Sannu. To amma yaya za ki iya zuwa gida ko a raka ki?
Sai an raka ni. Wurin iya zuwa ni kaɗai ba.
A to kawo ledar raka ki.
A, ka gane bara raka ta saboda ɗazu ai mana ta zo, kuma da ta zo ta ce min ina kake, na ce yanzu zaka dawo baka da kuma bai kamata ta dawo kuma ta tarar baka nan ba.
Wayo Allah na.
Eh, gaskiya ne, kuma ina da alƙawari da Aimana ba da ma kai ka raka ta, bari in jira ka.
Sannu Fadila.
Sannu.
Na gode zan iya.
Za ki iya zuwa ko dai sai an goya ki?
Sannu.
A'a.
Sannu.
Annabi yayi gaskiya. Wallahi tallahi sharrin ku mata daban yake.
A'a.
Kai.
Ta ya za in bari asirin mu ya tonu bayan kuma alhali na san ina da yadda zan yi? A ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Amma wallahi tallahi in kin ji yanda cikin yake kaɗawa sai kin yi mamaki. Dan yau da a ce Faisal ya ga kayan nan, wallahi na san da sai ya kore na shi.
Me abin kaɗawar ciki? Daga ɗan wannan abin sai cikin ka ya kaɗa? To bari ka ji in gaya maka ni na yi abubuwa ma kala kala in gaya maka waɗanda ma suka tattaka wannan. Eh?
Allah gaskiya ba zan yi mamaki ba dan yau kin nuna min. To ni na faɗa miki, so yanzu zan zo in koma, dan Allah ki kiyaye da kayan mutane.
Ka ce yau ciwon cikin kuma kanka ma ya koma. Ba ni.
Eh mana, ba komai, gashi.
Shikenan. Baka da matsala insha Allah zan maido maka da shi.
To.
Ba damuwa Abba, na gode.
Sannan kina gani fa har yanzu ba su dawo ba.
Eh, ba su dawo ba.
To ni kawai inda zan je kawai ni in daɗe ta gidan.
Akwai ka san halin mahaifinka. Ni kan ma ka ɗauko min wani masifa. Dan Allah dan Annabi kakkaji. Kawai ina zaman zamana.
Inna, dan girman Allah kada ki hana ni. Dan girman Allah.
Ni ba zan iya fita. Musubahu. Musubahu. Haka kawai yarinya karama.
Ki shigo cikin gidan nan duk ki rikita mana gida? Wallahi wallahi sai na yi maganinta. Sai na yi maganinki wallahi. Ƙarya kike. Yanda kika zo haka za ki tafi wallahi. Haka kawai? Ina cikin kwanciyar hankali? Yarinya ƴar ƙarama ki zo ki rikita ni?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nadia.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
Yawwa.
Na je na same shi, ya ce in ce miki baya nan.
Shi ɗin Faisal ɗin?
Wallahi shi ɗin fa.
Shi kuma ka taras?
Shi ne. Har ma abokin shi na samu a shagon. Sai ya ce in zo in same ki in gaya miki baya nan. Shi kuma abokin nashi yake cewa in yi haka gaskiya bai dace ba.
To shi kenan, je ka. Na gode.
Yawa.
To me ya same shi? Me ke faruwa? Amma to in ya san wani ai bai san wani ba.
A ina suke? Can ka bar su tare. Dakata, dakata munafuka, dakata, dakata. Munafuka, algunguma, maciyar amana. Ashe ba ki da mutunci? Ai dole yau sai kin bar gidan nan. Tun da dai gidan nan ba gidan ubanki ba ne.
Inna, wallahi ba laifinta ba ne ba.
Na?
In ta tafi ina za ta je?
Gidan ubanta ne? In ta fita ta koma gidan ubanta.
Ina ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Shi baban ka tambaye shi lokacin da ya faɗa min me na ce masa.
Wai dama da gaske ne baba san keke?
Dama ai na gaya maka. Na gaya maka wannan munafukan yarinyar santa yake, kuma wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Ba za ta bar gida ba. Sai dai ke ki bar gida.
Sai ko in ka zaɓa, ko ni ko ita.
Ko ke ko ita? Ke kika kawo kashi? A zaɓa ko ke ko ita? To wallahi akan wannan sai dai in yi waje da ke. Bari ga miki wannan magana.
Ni za ka saka?
To.
Akan wannan?
Ta wuce wannan.
Ni dan Allah ki haƙuri, ba zan zama silar rabuwar auren ku ba da aka kirkira tun kafin na zo duniya. Baba, dan Allah ka faɗa mata gaskiya yadda muka yi da kai.
Duk wanda da muka riƙe ki bar wannan magana, ba abin da ba zai canza ba. Ba abin da ba zai canza ba. Yanzu ita ma da na aure ta ina son ta ne na aure ta?
Ni ina son ka ne na aure ka?
To kin ji sanadiyar auren mu. Saboda ko na kin makin ga zai iya yiwuwa kenan. Eh, to shikenan din. Shikenan din. Wai ka ji wannan. Na maka magana kana kau da kai?
To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Kuma wannan rigan ma, rigan yarinya na ne da na agaza miki da shi. Je ki da shi, kin ci arzikinta.
Ba za ta bari ba.
Saboda wani
Ka bari in kuntuke ta. Billahi sai in zubar da ke. Idan ba sai na zubar da ke ba. Na gaya maki wannan magana. Tuni zan zubar da zan harbar da ke.
Inna, ba laifinta ba ne. Kina jin lafazin bakin da gaskiya ta faɗa. Dan Allah dan Annabi inna.
Da ka ƙyale ta. Wallahi da kin taba ta kin ga yadda ake yi. Kina taba ta kina yin wace.
Kai ma ka tashi ka bani guri. In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau. Akan wannan yarinya?
Ka bar ta mana. Ka bar ta sai abin za ta yi. Me ake baki ana baki baki kina eh.
Ina ba zan zama silar rabuwar ku ba, saboda haka na yadda in tafi gida in je in bayyana sirrin da yake zuciyata.
Ba inda zaki. Ba inda zaki ana wurin.
Faisal. Haba, me yake faruwa ne? Faisal. Ya kamata ka duba girman halakan da ke tsakanina da mahaifiyarka.
Faisal. Ai yana da kyau ka tashi ka kai ni gidan Hajiya Jummai ko?
Eh, gaskiya ne, ni wallahi mama duk sanda zaki je wurin wannan aminiyar taki sai in ga kina ta ɗauki kamar baki taɓa zuwa ba.
Ai Hajiya Jummai ta wuce ƙawa, ta koma 'yar uwa. Ai baka san yadda take a gurina ba Hajiya Jummai.
Gaskiya ne. Ni kenan na ga alama. Amma wai mama, yanzu ana samun irin aminantaka irin yadda ke tsakaninki da baba Hajiya Jummai kuwa?
A'a, ana samu ƙwarai da gaske. Ai Hajiya Jummai ba abin da zan ce mata. Dan ina tabbatar in gaya maka ko bayan raina ka riƙe Hajiya Jummai sosai kamar tankar ni ne ka riƙe. Dan Hajiya Jummai ta wuce ƙawa, ta dawo 'yar uwa ta ce.
Kina nufin in riƙe ta in girmama ta kamar yadda nake miki?
In Allah yadda.
To in tambaye ki mana mama.
To, Allah sa na sani.
To da ni da Hajiya Jummai wa kika fi so?
A'a, Faisal. Ai matsayin Hajiya Jummai daban, matsayinka kuma a wuri na daban.
To kenan dai matsayin mu iri ɗaya kenan ni da Hajiya Jummai.
Wannan dai sirri ne. Ka bari kawai nan gaba zan gaya maka komai.
Shikenan. To mu shirya kenan kai ki?
Eh, mu shirya.
Ki haƙuri Hajiya. Saboda mama ta jaddada min cewa ko bayan ranta in ci gaba da yi miki biyayya.
Me yasa kake ƙoƙarin ka bijire mu?
Mafarki ne. Na mafarki, bayan na tashi daga mafarkin na zo na je gidanki. To da na je gidanki sai na ganki tare da Hajiya Zainab. Wannan abin yasa na dinga sake-sake, ina tunanin cewa ƙila kuna ƙulla wani alaƙa ne tsakaninki da ita.
Ko kusa ba ni da tarayya tsakanina da Hajiya Zainab. Abin da ya sa ma ka ganta ta zo gidana ranar nan, abin da ya kawo ta shine. Na ce me kika zo yi a gidana? Tsananin rashin ƙiyayyen da kika nuna ma ƙawata har san da kika aika ta lahira. To me kika zo yi a gidana?
Na zo neman wata alfarma ne a wurinki.
Har kina da alfarman da zan yi miki a cikin gidan nan?
Ai baki tsaya kika ji abin da zan faɗa miki ba.
Ba na so in ji komai daga gare ki. Yanzu ki gaggauta faɗa abin da ya kawo ki, ki maza ki bar min gidana. Ba na son ganin ki.
Ba ni na kashe Hajiya Lami ba. Kuma alfarma na zo nema a gare ki, domin na san bincike zai zo a gare ki. Shi ne na zo ki taimaka mu. Don Allah ko da 'yan sanda sun zo, kar ki faɗi wani abu mara daɗi game da ni.
Wallahi karya kika yi. Duk abin da na sani shi zan faɗa. Abin da kika aikata gaba ɗaya shi zan faɗa. Wa sai kina da tsoro? Na ce kina da tsoro? Kina da tsoro za ki aikata? Wallahi zan faɗe shi. Na rantse da Allah da Annabi, wannan ɗiban albarkan da kika yi akan gawan Ajiya Lami saboda bana nan ne. Da ce ina nan wallahi sai an yi gawa biyu. Wane ke?
Yanzu Hajiya kina nufin ba za ki min alfarman ba kenan?
Ba zan yi miki shi ba, kuma ba zan taɓa yi miki shi ba. Kina ji na? Daga yau kika ƙara tako kafanki cikin gidan nan, hukuma ce za ta raba ni da ke. Ba na so na ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Na sani ko yanda kika kashe ƙawata shine kika tako ni ma ɗin ki zo ki kashe ni. Ba na so na ƙara ganin ki a gidan nan. Maza ki juya ki yi waje. Na ce ki waje! Munafukar banza. Ka ji abin da ya kawo ta guri na ranar nan.
Gaskiya ne, ki haƙuri, na jahilce ki.
Da ka san alaka na tsakanina da Ajiya Lami, ba za ka taɓa yi min wannan zargi tsakanina da kai ba.
Haka ne, da Allah dai ki yafe mu, dan in baki yafe mu ba wallahi ba zan gafarta wa kaina ba.
Na yafe maka, Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, amin, na gode.
Abin da ya kawo ni yanzu, wannan malamin nan da ne maka maganan shi, na ce ya tafi ƙauye, to yanzu ya dawo yana zaune a gidana. Shi nake na zo na ce na zo na tafi da kai.
To shikenan, ba damuwa.
Inna dan Allah ki haƙuri, inna dan Allah kar ki tafi. Wallahi na yi miki alƙawarin zan tafi kuma ba zan sake dawowa ba, dan Allah ki haƙuri.
Ke kamata ki hana mu yin abin da bai kamata ba, inna bai kamata abin da zaki.
Dalla kuma ta, kuma ta, kuma ta kama ya. Eh, shikenan. Na gaji. Na daina ya fari.
Wallahi na yi miki alƙawarin zan tafi, ba zan zama silar rusa muku farin ciki ba, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wani farin ciki. Wani farin ciki banda haƙuri da yake yi da ita. Na gaji.
To shikenan. Ka bar ni in tafi.
Kai?
Wallahi sai na tafi.
Me ke faruwa a nan?
Kagan
Naji.
Ka ji labarin ke.
Naji kuma na fahimta. Shi wannan yaron waye?
Yaronta ne Faisal, wanda na faɗa maka.
To yanzu me kuke so a yi?
Ina so a bincika duk wanda Ya aikata ma Ajiya Lami, ya yi mata wannan kisan gilla da na zalunci, ko wane ne ne shi, a binciko mana shi magani. Sannan shi ma a raba shi da duniya yadda shi ma ya raba ta da shi.
Za mu yi aiki kuma za mu yi bincike, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Wani irin sharaɗi kenan?
Sharaɗin shi ne duk wanda muka ga cewa shi ne ya aikata wannan aika-aika na kisan kai, koma waye, to za mu mai da aiki a kan shi, wallahi sai dai shi ma uwar shi ta haifi wani.
Na? Kisa? Da Allah wannan abin da kar a sa kisa a cikin wannan harkar da Allah.
Ka yi duk abin da ya dace ka yi. Rama cuta ga macuci ibada ne, kuma ba zan taɓa barin jinin Ajiya Lami ya tafi a banza ba. Ka faɗe shi ko wane ne shi.
To, shikenan tunda kin ce haka, ai yadda kika ce.
Kin fa san yadda aiki na yake, tamkar yankan wuƙa ne.
Ai malam shi yasa na kirawo ka nan gidan.
Ɗauko carbin nan.
Bismillah.
Hajiya, ƙara ɗaukowa. Hajiya.
Na'am.
Ƙara mu ga. Hukumun da. Amma Hajiya. Hajiya, gaskiyar magana. A gaskiyar magana, ba kowa ne ya aikata wannan kisan ba face ki.
Iya!
Ke kanki.